بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Ashekul A'imma, Ashekul Allama, Al-Bahr Al-Fakhama, wato littafin Wathiqatul Ikhwan na Ashekh Al-Mujaddiduddin Nuru Zaman Uthman bin Muhammad bin Uthman Al-Ma'ruf bin Fawdi, taghmadahu Allah bi rahmatihi. Wato littafi na Ɗan Fodiyo, littafin da ake ce ma Wathiqatul Ikhwan litabyin dilalatul kitab was sunnati wal ijma', littafi da ke bayani kan wajibcin riko da dukkanin abun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su. Ya kasance rayuwarka ga baki ɗayanta kana mai koyi, kana mai bin sawu na Annabi Muhammad, kana mai ƙoƙarin aikata dukkanin abin da manzon Allah ya zo da shi, domin nan ne tsira take a cikin rayuwar mutum musulmi. Har idan dai za a ce mutum zai kasance mai riko ne da dukkanin abin da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to babu ko shakka mutum zai samu tsira a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, har idan kana son samun rayuwa mai aminci, rayuwa mai ƙarko, rayuwa mai ɗorewa ta dindindin, wadda za ka zauna a cikin farin ciki, amma dole za ka yi haƙuri da jarabawai da Allah zai kawo maka a cikin rayuwarka, to kai riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. As-sunnatu hiya najah, sunna ita ce tsira, kamar yadda al-Imam al-Asfahani rahimahullahu yake faɗi a cikin Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja a mujallar na farko, sunna ita ce tsira. Haka ma idan ka samu Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi na al-Imam Hibatullahi bin Hassan al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala, suna bayani kan wannan. Man tamassaka bis sunna naja, duk wanda ya riko da sunnar Annabi Muhammad to tabbas ya tsira a cikin rayuwar shi. Riko da salon rayuwar Annabi Muhammad hanya ce da ke sadar da mutum zuwa ga abin da yake buƙata, hanya ce da ke sadar da mutum zuwa ga farin ciki na dindindin. Rayuwa ce wadda har idan mutum ya zauna a cikinta babu shi babu wulaƙanta. Amma ka auna duk wanda ka cimma rayuwar shi kullum cikin wahala dare da rana, in ma gefen addini ne, in ma gefen mu'amala ce ta rayuwa, za ka cin mishi duk yadda aka yi yana mai ƙoƙarin kauce matafarkin manzon Allah ne. Amma idan kana son zaman lafiya, To ka riƙi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka auna abubuwan da ke faruwa a duniya gabaki ɗaya a yau, za ka auna waɗannan rigingimun, matsalolin, faɗace-faɗacen, yaƙe-yaƙen nan da ake yi, tabarrujin da mata ke yi, zinace-zinace da ake yi da sauran waɗannan abubuwan, muna roƙon Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. Za ka cimma an bar tafarkin Annabi Muhammad ne. Amma tabbas idan ana son tsira, a riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadisi ingantacce wanda ya zo a cikin littafin al-Imam al-Muhaddith, wato Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, littafin shi da ake ce ma Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 11. Annabi Muhammad yake cewa a cikin wannan hadisin, idan dai mutane suka yi cinikin ina, nau'i ne na cinikin riba da ake yi, wanda riba a yau ta yaɗu a cikin al'umma, ana yin ta wuraren kasuwanci, a cikin gidaje, a kowane yanayi, a kowace hulɗayya ta mutane guda biyu da za a ci yan haɗu ko fiye da abin da fi biyu, za ka cimma ana riba, cin riba ake yi ba ƙaƙƙautawa. So idan ya kasance ana irin wannan ciniki na ina, haka ma mutane suka daina zuwa neman ilimi na addinin musulunci, al'amarin lahira bai dame su ba, duniya ce kaɗai ake nema dare da rana. Mutum zai bi wuni wut ga baki ɗaya, duk mai ke yi yana neman duniya ne. Wala dhikruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai face kaɗan a cikin rayuwarsu. Haka ma mutane suka dinga zaluntar junansu, shine wa akhadhtum arnabal baqari, mutane suka riƙi bindunan shanu suna dinga zaluntar juna, ba'duhum yadhlim ba'd, sashin su yana zaluntar sashe. Haka ma suka bar jihadi, ba a taimaka ma addinin Allah, imma dai bin nafsi wa imma bil mal wa imma bil jah. Mutum ya kasance taimaka ma addini ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da matsayinsa, ko daga wace irin ɗaukaka ce Allah ya bashi a cikin duniya. Idan aka bar wannan, mai zai faru? Allah zai kawo ma al'ummar musulmi ƙasƙanci, in ji Annabi Muhammad. Sa'an nan ba zai cire shi ba har sai sun dawo zuwa ga addininsu. Allah ba zai jaye wannan ƙasƙancin ba sai mutane sun dawo ga addini. Menene addinin nan? Shine riko da sunnar Annabi Muhammad. Idan aka ce maka Annabi Muhammad ya aikata kaza, kawai ka bi a cikin rayuwarka. Idan dai aka samu rayuwarka ta gine akan wannan halin, to babu ko shakka ɗan uwa musulmi, bushra laka insha Allah takun min ahlil janna abadal abadi. Zaka zama cikin aljanna babu ko shakka, domin shine wannan abin da Annabi Muhammad yake faɗi. Ya Allah, ka ba mu ikon biyar tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da rayukan ba sa so. Malam yake cewa a shafi na 3: wa idha haqqaqta wujub ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma'i bima dhakarna fattabi'ha. Idan ka tabbatar da wajibcin biyar littafin Allah da sunnar Manzon Allah da ijma'in magabatan musulunci game da abin da muka ambata, fattabi'iha, to ka bi su. Kai riko da Alqur'ani, kai riko da sunna, kai riko da ijma'i wanda ya inganta a cikin littafin Allah, wanda ya dace da littafin Allah da ingantacce sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine rayuwa ingantacciya, wannan shine musuluncin da Annabi Muhammad ya rayu ya aza sahabban shi akan shi. Shine alkitabu was sunnati wal ijma', littafin Allah, sunnar Manzon Allah, haka ma ijma'in sahabban manzon Allah. Al-ijma'a nan da ake bayani, kamar yadda karatunmu na farko ya kasance, domin wannan shine darasi na biyu cikin wannan karatun. Abin da ke cikin wannan shine wato sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne na farko a wurin ijma'i, wato su ne waɗanda za su haɗu su ce kaza da kaza ake ganin ya kamata a aikata idan ba nassi na Alƙur'ani ko na hadisin Annabi Muhammad. Sannan sai a ce wannan ijma'i ne. Sannan ɗalibansu attabi'un su zo su ma sai su binciko wannan matsalar, su ma gabaki ɗaya sai su yadda da ita. Haka ma a samu tabi'i tabi'in, su ma sai su faɗi wannan. So idan aka samu sai a ce to tabbas wannan ijma'i ne wanda ya dace da littafin Allah, ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So shi ma wannan za a bi shi. Wannan shine bayanin malaman sunna.
Wazin a'malika biha, ka dinga auna ayyukanka da littafin Allah da sunnar Manzon Allah da ijma'in salafun salih rahimahumullahu ta'ala. Idan kana auna ayyukanka, yaya Alqur'ani ya ce kai kaza, yaya sunna ta ce ka aikata kaza, yaya fahimtar magabatan musulunci take kan kaza. Sa'annan waɗannan magabatan idan zaka fara kawo su, zaka fara kawo alqarnul awwal, ƙarni na farko, domin su ne tsaran Annabi Muhammad. Akwai hadisi sai daga manzon Allah da yake cewa khairul qarni qarni, mafi alkhairin tsara su ne tsarana, tsaran Annabi Muhammad, as-sahaba, sahabban manzon Allah gabaki ɗayan su. So su zaka fara wato kawowa cikin wannan gabaki ɗaya, sai ka auna aikinka, tabbas ya dace da littafin Allah, tabbas ya dace da abin da manzon Allah ke aikatawa, tabbas ya dace da fahimtar magabatan musulunci irin su Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, da Umar bin Faruq, da Uthman bin Affan, da Ali bin Abi Talib, da su Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abi Aufa, Abdullah bin Abi Layla, dukkanin su gabaki da irin su mahaifiyar mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yadda, irin su Hafsa, da irin su Zainab, da irin su Fatima mudghatun nabawiyya radiyallahu anhunna ajma'in. Allah ya kara musu yadda gabaki ɗayan su. Sai ka auna ka gani, riko da wannan tafarkin tsira ne a cikin rayuwar mutum. Malai yake cewa was'alil amilina biha, ka tambayi masu aiki da ita, masu aiki da sunna kenan. Su wane ne? Al ulama'u, malamai kenan. Domin aka samu hadisi sahihi daga Annabi Muhammad da yake cewa al ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, malamai su ne magadan annabawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da me yake cewa? Domin annabawa lam yuwarrithu dinaran, ba su gadar da dinari ba, wala dirhaman ko dirhami, innama warithul ilm, faqat sun gadar da wato ilimi ne. Al-ilm shine abin da annaba ga baki ɗinsu, wanda su ne salafus salih, suka gada suwa. Man akhadha bihi, duk wanda ya riko da wannan ilimin, akhadha bi hawlin wafirin, ya riko da irin wani yabo mai girma, wani irin rabo mai girma, wani irin kaso mai gwabi ya riko da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu ikon riko da shi. Al-ilmu wallahi kulluhu khair ya ikhwani, ilimi dukkanin shi alkhairi ne. Har idan mutum ya zauna ya ce shi ba zai nemi ilimi ba, ita ba za ta nemi ilimi ba, za ka zauna cikin hali na ƙasƙanci a cikin rayuwa dan duniya, haka ma inda Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Lidhalika ya Abdullahi, tub ila Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yatika ajaluk. Ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki kafin lokacin ka zo maka. Lokacin zaka ba su kaɗan ka je ka nemi ilimin addinin musulunci bai da wani yafa. Ka auna how many hours kake spending each and every day wurin samun duniya da ɗalibin ma'isha. Ka je ka nemi duniya, za ta ƙare wata rana, walakin ilm bai ƙarewa. Shi ilimi baya ƙarewa, da shi ake zuwa a wurin Allah. Amma dukiya idan ma ka samu, nan za ka bar ta a cikin duniya, amma ilimi fa zai jagorance ka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka ba mu ikon amfani da abin da ka ba mu da ilimi. Yake cewa ka tambayi masu aiki da ita fi kulla amalin diniyin arattahu, a cikin kowane irin aiki na addini wanda kake nufin aikatawa. Idan za ka yi sallah, ka bincika yaya manzon Allah yake yin sallah, yaya Allah ya karantar da ita cikin Alƙur'ani, yaya manya-manyan magabatan musulunci suka bayaninta. Ka bincika idan za ka aikata aiki a kodayaushe, inda cewa Allah ya ji gan shi mushirhama. Ka tambayi masu aiki da ita a cikin kowane irin aiki na addini wanda kake nufin aikatawa. Yake cewa in wafaqa sunnata, idan ya dace da salon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fataf'alahu, sai ka aikata shi. Wa illa, idan bai dace da yadda manzon Allah ke aikata ba, fatatrukahu, sai ka bar shi. Lallai idan dai aka samu aiki wannan tabbas Annabi Muhammad yana aikatawa, ka aikata kai ma. Idan aka samu manzon Allah baya aikatawa, ka daina. Idan ka yi wannan, zaka samu rayuwa mai inganci, zaka samu mai daɗi, zaka zauna a cikin farin ciki a cikin rayuwarka, babu ko shakka. Domin babu ko shakka tabbas har idan dai mutum ya riko da sunnar Annabi Muhammad, wallahi zai tsira. Zaka samu arziki yana bullo maka a cikin rayuwarka.
Domin ita sunna a koda yaushe mai take kiran mutane, tana kiran ka ne zuwa ka yadda akwai Allah, ka dogara da Allah, ka nemi taimako a wurin Allah, ka nemi agaji a wurin Allah, ka yanka don Allah, ka aikata kowane irin aiki don neman yardar Allah madaukakin sarki. Amma duk abin da ba sunna ba zai kira ka ne zuwa ga neman taimako wurin wani wanda ba Allah ba, zuwa ga neman agaji wurin wani wanda ba Allah ba, zuwa ga dogaro zuwa ga wani wanda ba Allah ba, wanda har idan ka aikata wannan, ka yi hasarar duniya kuma ka yi hasarar lahira. So babu ko shakka idan za ka aikata aiki ka tsaya wannan arzikin kai kasance ya dogara ne a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da ake bayani cikin wannan, ya kasance arzikin ne shi ma idan za ka nema ka neme shi a wurin Allah madaukakin sarki. Al-Imam Shafi'i yake cewa tawakkaltu fi rizqi ala Allah raziqi wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi wa ma yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'il bahar al-awabiqi sayati bihi Allahu al-azim bi fadlihi walau lam yakun min al-lisan linatiqi fa fi shay'in tadhhabu an-nafs hasratan wa qad qassama ar-rahman rizqa al-khalaiqi. Wannan kenan, na dogara da cewa arziki na yana a wurin Allah, a duk inda arziki na yake ba zai gushe ni ba, ba zai tsere mini ba, tabbas sai ya zo mini, in ji Imam Shafi'i. Sa'an nan na yarda da cewa arziki na a duk inda yake sai Allah ya bani shi. To wannan shine abin da ko da sunna ke kiran ka gare shi, ba ka zo ka dinga roƙi mutane ba. Sunna za ta shanja'atar da kai, ta ƙarfin da kai ka je ka nemi abin yin, ka zauna da kowa lafiya ƙalau, ba ta kira zuwa ga rigima, ba ta kira zuwa ga fushi. Domin idan ka bincika, ai Annabi Muhammad yake cewa la taghdab, kada kai fushi dan wa musulmi, do not be angry, kada kai fushi. Ko me ke faruwa a cikin rayuwa, fushi bai da amfani. Fushi kadai yana sababar da matsala ce, yana kawo da na sani ne. Wato idan an maka laifi kai haƙuri mana, khudh al-afwa wa amr bil ma'ruf ko wa'rid anil jahilin. Ake cewa manzon Allah ka dinga yafiya ga mutane, idan an maka laifi kai haƙuri mana. Wannan duniyar ce fa da za ka yi faɗa da wani, kai gaba da wani lokaci ɗaya, ko kun ƙara wannan sai a waye gari wani ya bar duniya, mai za ka ji ne a cikin rayuwarka? So fushi ba da amfani, ba alkhairi ga baki da cikin fushi, domin yana gadar da da an sani ba a yi ba. Ai da na yi kaza, da ban yi faɗa da wani ba, da ban yi faɗa da wance ba, da ban aikata kaza ba, sai da bayan ya riga da ya faru. So ya kamata in wa musulmi mu samu wannan cikin zukatan mu cewa gabaki da duk salon rayuwar Annabi Muhammad abin da take kira kenan ko da yaushe. Wala khaira inda Allah fi fil bid'a, babu alkhairi a wurin Allah wurin game da aikata bid'a. Wato al bid'atu shine ash-shay'ul mukhtari' fi dinillahi azza wa jalla alladhi laysa lahu dalilun thabitun fil kitabi wala fi sunnah wala ijma'. Abinda ake cewa bid'a shine wani abu da aka kirkira aka zo da shi a cikin addinin Allah wanda baya da dalili ingantacce tabbatacce a cikin Alkur'ani ko a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine al-bid'a in ji malaman sunna. To shehu yake cewa wala khaira inda Allah fi fil bid'a, babu alkhairi a wurin Allah game da aikata bid'a al-muharrama wadda aka haramta, wal makruha da wadda aka ki aikatawa. Wato shi Sheikh bin Fodi rahimahullah yake cewa wato ashe akwai bid'a al-muharrama wal makruha. Amma dukkanin wannan bayanin da Sheikh Uthman bin Fodi yake yi game da wato bid'a wadda aka haramta da bid'a wadda aka ƙi aikata ga baki ɗaya, babu ko shakka babu dalili a cikin littafin Allah ko a cikin sunnar Annabi Muhammad da cewa akwai wata bid'a al-muharrama ko al-makruha ko al-manduba ko al-hasana. Lalle babu ku shakka kullu bid'atin dalala, kowace bid'a gabaki ɗinta bata ce. Wannan shine abin da manzon Allah yake faɗi. Sannan nan bai keɓanta sai bid'a kaza ba sai bid'a kaza, kowace bid'a cikin addinin Allah gabaki ɗaya wato mai sassiya ce ga wanda ya aikata ta, mai sassiya ce ga wanda ya aikata ta. Domin wanda ke bid'a yana cin gyaran Allah ne, yana cin gyaran manzon Allah ne. Domin addini an riga da an cika addini. Allah yake cewa al yawma akmaltu lakum Dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. A yau ne na cika muku addininku. A yau ne na cika muku addininku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata, ni ba ku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yadda da musulunci shine addini gare ku. Allah bai karɓar wani addini a gobe kiyama sai musulunci. Inna ad-dina inda Allahil islam. The most accepted religion to Allah is addinin musulunci kaɗai. Ba baiwa, ba wata ni'ima da Allah ya mutum duniya idan dai musulmi ne irin musulunci. Babu ko shakka musulunci alkhairi ne kwarin gaske. To wannan kenan. Wannan an samu wannan kashe-kashen bid'a ne tun daga magabatan musulunci na farko, irin su al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, da irin su al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu, da irin su al-Imam Badruddin al-Aini mai sharhin Sahih Bukhari da ake ce ma wato Umdatul Qari, sharhi ne na Sahih Bukhari. Haka ma da al-Imam al-Qarafi rahimahullahu ta'ala, haka ma da Sheikh Uthman bin Fodi, su ne ke da wannan fahimtar cewa akwai bid'a mai kyau a cikin addinin Allah, sa'annan akwai bid'a mummuna a cikin addinin musulunci. Wannan shine abin da suke bayani. Suna kawo hadisai ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda hadisan da suke kafa hujja da su, idan ka auna su, ka bincike su, asalin hadisan, ka jam'in ɗurƙ nasu da ruwayoyin gabaki ɗaya a wuri ɗaya ka auna, zaka cimma su wa'yancin malaman sun yi wannan gefen ne, hadisan sun yi wancan gefen. Ya Allah ka ji kansu kuma kai musu rahama. Kuskure ne a cikin addinin musulunci, ba wanda bai aikatawa, ba wanda bai kuskure a cikin addinin musulunci. Domin su ma da suna raye suka samu wannan fahimtar, za su komo su amshe ta cewa tabbas sun yi kuskure, ba wata bid'a mai kyau a cikin addinin Allah, ba wata bid'a mummuna a cikin addinin Allah. Kowace bid'a gabaki ɗaya bata ce, ba ta da amfani. Domin haka ne Annabi Muhammad ke faɗi. Akan samu irin wannan sura dama, malami ya ba da fatawa cikin littafin shi, sai ka cimma wannan fatawar ta saba ma abin da Alƙur'ani zo da shi, ta saba ma abin da sunnar Annabi Muhammad ya zo da shi. So bisa ga wannan, ba a zargin wannan malamin, ba a zagin wannan malamin, ba a suka wannan malamin, sai dai a nema mashi riƙon Allah da gafarar Allah game da wannan aikin da ya aikata. Saboda Annabi Muhammad yake cewa kullu bani Adam khata'un, duk ɗayan Annabi Adam baki ɗaya kowa mai kuskure ne, ba wanda bai kuskure. Ayyin kuskuren ka shine ke bambanta ka da kai da Allah madaukakin sarki, domin shi Allah baya kuskure. Komai ya aikata zaka cimma akwai hikima a cikin wannan abun. So idan sun yi laifi cikin wannan kuskuren, ba laifi. Yake cewa wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu yin kusakurai su ne waɗanda idan sun yi kuskure za su tuba zuwa ga Allah. Allah ka samu cikin su. So idan su wannan, ba laifi cikin wannan, bai kamata a soke su ba, bai kamata a yi kwandemi littafan su ba, a dinga karantawa. Domin a duk duniya duk littafin da za ka karanta sai ka cimma akwai kuskure a cikin shi, in bancin littafin Allah sai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So idan an samu nan, bai kamata ce malamin da shekarunsa 30 ba 50 cikin duniya nawa dare da rana yana taimaka ma addinin musulunci, yana taimaka ma sunnar Manzon Allah, a ce a zarge shi kan wannan. Yana da kyau ka samu littafin da ake ce ma Raf'il Malami anil A'immatil A'lam, littafi ne na Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harwani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Yana bayani kan cewa ɗauki zargi daga manya-manyan malamai na addinin musulunci game da kusakuran suka yi a cikin wato ba da fatawa da littafansu. Ya Allah ya saka mashi da alkhairi. To suna ba da hujja ne da hadisin Annabi Muhammad da yake cewa man sanna sunnatan hasanatan, man sanna sunnatan fil islam sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau a cikin addinin musulunci, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi, yana da ladatta da ladar duk wanda ya aiki da ita a bayan shi, min gaida an yanqusa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage komai ba a cikin wato ladar su. Haka ma suke cewa to tunda Annabi Muhammad ya ce akwai sunna mai kyau a cikin addinin musulunci, lidha akwai bid'a mai kyau a cikin addinin musulunci. Ƙarshen hadisi sai ke cewa wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, duk wanda sunnanta wata mummunan sunna a cikin addinin musulunci, falahu wizruha, za a bashi wannan zunubinta, wa wizru man amila biha, Zunubin duk wanda ya aiki da ita min ba'dihi, a bayan shi, min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a, ba tare da an rage komai a cikin wato laifukansu ba. To suke cewa lidha li'anna nabiyya qala anna hunaka sunnatun hasana wa sayyi'a, lidha hunaka bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a. Tunda annabi ya ce akwai sunna mai kyau, akwai sunna mummuna, haka ne ma akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mummuna. Wannan shine bayanin nasu. So amma idan ka auna wannan hadisin, ka ɗauko ruwayi masu yawa, zaka cimma cewa yadda Annabi Muhammad ya faɗi wannan hadisin ba ma kan bid'a ba ne. An samu sahabban shi ne a garin Mudar sun zo wurin manzon Allah a Madina, suna cikin yunwa, suna cikin tsananin talauci, suna buƙatar abincin ci. Annabi Muhammad na ganin su sai gaggawa shiga cikin gida da ya binciko idan akwai kuɗi. Ka san Annabi Muhammad mutum ne da bai barin ɗan uwan shi zauna cikin yunwa idan dai yana da halin kawo mishi da yunwar karin kanshi. Ya shiga cikin gida, ko da ya fito bai samu komai ba. Bayan ya fito bai samu komai ba, sai ke ta masa ban shi kowa ya taimaka ya ba su abin da zai ba su don samu abincin ci. Sahabbai suka yi nauyin jiki ciki, ba wanda ya ɗauko mai basuwa. Annabi Muhammad ya ɓata rai, ya fara nasiha. Inna alhamdulillahi nahmaduhu har ƙarshe, ittaqullah wal tanzur nafsan ya ma qaddamat lighadin. Ya ta jawo ayoyi da ke kwaɗaitarsuwa akan ciyarsuwa kan addinin musulunci, ciyarsuwa dan Allah kaɗai, taimaka ma yan uwa musulmai. Bayan ya ƙara wannan, yana cikin wannan, me faru? Sai cikin sahabban shi wani ya zo da wata jaka tana cike da zinari mai yawa. Da ya zo da ita sai aje wannan sulalin na zinari a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai gashi mai sahabbai suka fara biyowa, wanga ya zo ya kawo shinkafa, wannan ya zo ya kawo masa, wannan ya kawo wannan tufafi, wannan ya zo ya kawo kuɗaɗe masu yawa. Haka sai gashi an tara tuli biyu na abinci a gaban Annabi Muhammad. Sai ke cewa man sanna sunnata, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min gaira an yanqusa min ujurihim shay'a. Duk wanda ya sunanta sunna mai kyau a cikin addinin musulunci yana da ladarta da ladar wanda ya aikata ta ba tare da an rage komai ba a cikin ladar shi. Haka ma idan ya sunanta sunna mummuna a cikin musulunci yana da zunubinta da zunubin wanda ya aikata ta ba tare da an rage komai ba a cikin zunubinsu. So ta ya za ka auna sadaka da bid'a? Ko ita ma karan kanta sadakar bid'a ce? La. So wannan shine hadisin asalin shi da ya zo daga Annabi Muhammad. Ka samu Sahih Bukhari da Muslim, Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, haka ma da As-Sunan al-Kubra, littafi na Imam al-Baihaqi. Zaka samu wannan da irin su Musnad al-Bazzar, da irin Silsila as-Sahiha, da irin su Sahih al-Jami', littafan sunna masu yawa. Zaka samu wannan bayanin, babu ko shakka. So babu ko shakka cewa akwai bid'a mai kyau a cikin addinin Allah, bid'a da aka haranta, bid'a da aka ƙi aikata, bid'a ma da aka so aikata. Wannan babu ko shakka bai inganta ba daga bakin manzon Allah ko daga bakin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son bayani gamsasshe game da wannan, ka samu littafin da ake ce ma Asasin fi Sunnati wal Bid'a. Asasin fi Sunnati wal Bid'a littafi ne na wani doktor cikin dakatar da ke gare mu, Allah ya ƙara mashi imani. Zaka samu bayani mai kyau game da wannan matsalar da hujjojin malamai da dama game da irin wannan matsalar. Wanda ke cewa ba wata bid'a mai kyau a cikin addinin Allah su ne ke akan gaskiya. Me yasa? Domin Annabi Muhammad ya ce, malaki cewa wa dalilu ala ijtinabil bid'a, dalili akan nisantar bid'a kowace iri, ko wada mai kyau ko marasa kyau, kowace bid'a ga baki ɗaya. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda kikiro wani abu a cikin al'amarin nan namu, ma laysa minhu, abin da babu shi a ciki, fa huwa raddun, to an mayar masa, in ji manzon Allah. Har idan ka zo da wani abu sabo a cikin addinin musulunci wanda an bincika Alqur'ani babu hujja kan shi, an bincika da sai ba hujja kan shi, to wannan aikin ba a buƙata, in ji manzon Allah. Wa qal, ko manzon Allah ce, kullu muhdathin bid'a, duk wani kagaggen abu wannan bid'a ne, in ji manzon Allah. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce.
To wa'annan malamai suna kafa hujja da wannan cewa tabbas ba wata bid'a mai kyau a cikin addinin Allah. Irin su al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala ya ce ba wata bid'a mai kyau a cikin addinin Allah. Shi cewa ma yake manifta da bid'atan fid din, duk wanda ya kago ta bid'a a cikin addini, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, shi yana mai riya cewa manzon Allah ya yaudari manzancin da Allah ya kushi gare shi. Li'anna Allah qal, domin Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na cika muku addinin ku, haka ma wato na cika ni'ima ta gare ku ne yadda addinin musulunci kadai shine addini gare ku. Yake cewa fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu yawma dina. Duk abin da ba addini ba a lokacin manzon Allah, to yau ba a kiran shi addini. Wa in ra'aha nas hasana, ko da ko mutane na ganin wannan abun mai kyau ne. Allah ya ji gan shi mashi rahama. Haka ma ba shi kadai ba, al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu shi ma yana faɗin wannan. Al-Imam Abu Shama al-Maqdisi rahimahullahu a cikin shi da ake ce ma al-bid'a yake bayani kan wannan cewa tabbas zuwa da wani abu, kago wani abu, kikiro wani abu a cikin tafarkin musulunci wanda bai dalili a cikin tafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad, wannan ba buƙata. Mardudun ila sahibihi li'annahu tada'a shay'an fi ad-din alladhi laysa lahu dalil sabitin fil kitab wala fi sunnah, abinda baya dalili ingantacce a cikin Qur'ani ko a cikin sunnar Annabi Muhammad. Yan uwa musulmi, mu nisanci bid'a, ba ta da amfani, ba ta da alkhairi. Wallahi kadai da giba ce a cikin rayuwar mu, har idan ko ka riƙe zaka dinga yi. Fantazuru inna ma'akum minal muntazirina, ka jira za a je wurin Allah. Ya Allah ka shigar da mu, ya Allah ka shigar da mu. Mala yake cewa wal bid'atu, abin da bid'a, ma laysa lahu aslun, abin da baya da asali, fil kitabi, a cikin alqur'ani, was sunnati, da kuma sunnar Manzon Allah, wal ijma'i, da kuma ijma'in manya manya malaman musulunci. Wa dalilu aidan ala ijtinab bid'a, dalili kuma da ke maka nuni akan nisantar bid'a, kada ma kai kusa gare ta gabaki ɗaya. Ma qad dhakarahu an-Nawawi fi sharh Muslim, abin da al-Imam an-Nawawi Abi Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ya ambata a cikin sharh Sahih Muslim, al-Minhaj fi sharh Sahih Muslim al-Hajjaj, wato sharhi na Muslim, min ziyadati hasana, game da ƙarin mai kyau. Yani qawluhu, ina nufin abin da manzon Allah ke cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, babu umarninmu a cikinsa, fa huwa raddun, to amir masa, ai mardudun alaihi, ai abin maisuwa ne zuwa gare shi, ghayra maqbul min, ba wanda za a karɓa ba ne da gare shi, in ji manzon Allah. Wai ma'ana idan ma ya kasance tazun kana zaton cewa kai aikin ai ba ni na zo da shi ba, aikatawa ne, to idan ma ka aikata in ba ka dalili gare shi karan kan shi, wannan bid'a ce, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah ka shiga da mu. Yan uwa musulmi, mun nisanci bid'a, ba ta da amfani, ba alkhairi a cikin ta gabaki ɗaya. Duk bid'a gabaki ɗaya sharri ne, bid'a gabaki ɗaya hasara ce, bid'a gabaki ɗaya bata ce, babu ko shakka. Dan ba taɓa samu Annabi Muhammad yayi ba. Dan da ka samu da dama misallan bid'a mai yawa a cikin addinin musulunci da ake yayo, wanda yan uwa musulmi mu yi makan mu karatun ta nutsu, mu ji tsoron Allah, mu daina wannan bid'ar, wallahi ba amfani a cikinta. Za ka zauna ka dinga aiki ne kana tamanin wannan aikin na gaskiya ne, kana tamanin kai kana kan gaskiya, amma za ka samu wannan abun cewa wannan aikin da kake aikatawa Annabi Muhammad bai yi ba, Allah bai ce ai ba. So yana tamanin ai idan dai kana musulmi ba wanda ke ba da lada idan ai aiki sai wa Allah ne kaɗai karan kanshi. Annabi Muhammad ma bai baka lada idan ka aiki, Allah ke da wannan izzar subhanahu wa ta'ala. Bisa ga wannan ka dinga aunawa, ka dinga bincike ko da yaushe. Mu dai dan Allah a gaya muna menene manzon Allah ke aikatawa, menene manzon Allah ke aikatawa, domin shine abin biyar mu. Sheikh Abdullahi bin Faudi, Allah ya ji kanshi mashama Abdullahi Gwandu, yake cewa wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Alkhairi dukkanin shi ya tattara ne a cikin biyar manzon Allah, sharri dukkanin shi ya tattara ne a cikin ƙago na abin da Allah bai faɗi ba ko manzon Allah bai aikata ba ko bai faɗi ba.
Allah ya ji kanshi mishi rahama. Su ya kamata mu san da wannan, 'yan uwa musulmi. Idan ka diba a cikin littafin Shehu Abdullahi Gwandu da ake ce masa Sabilun Najati, a can ƙarshe ya wata nasiha zahabiyya, nasiha da ya kamata a samu ruwa na zinari, alƙalami shi ma na zinari, a rubuta wannan wato nasihar saboda girmanta. Cewa shine mi? Kada ka yadda ka aikata abin da manzon Allah bai taɓa aikatawa ba. Har idan dai za ka aikata wannan, to za ka yi hasarar duniya kuma za ka yi hasarar lahira. Ya Allah ka shigar da mu. Yan uwa musulmi, ya kamata ya kasance a yau ɗin nan mu dage ƙwarin gaske, mu mai da hankali cikin rayuwarmu, mu dinga neman ilimin addinin musulunci. Wallahi ilimi alkhairi ne, wallahi ilimi alkhairi ne, wallahi, domin shine abin da Allah yake faɗi ko: Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka wanda suka yi iman daga cikin ku, amma masu ilimi su ne masu daraja, inji manzon, inji Allah madaukakin sarki. Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wa'inda kaɗai ke tsoron Allah cikin bayansa su ne malamai, ma'abuta ilimi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko tambaye ma'abuta ilimi idan dai ba ku da ilimi. Afala ya'qilun, afala ya'lamun? Me yasa ba za a nemi ilimin addinin musulunci ba? A mai da hankali, huwa khair matlub, shine mafi alkhairin abin da ake nema a cikin duniya. Idan ka zauna rayuwarka cikin wannan halin, kai da ke saurayi, ke da ke budurwa, ba kya neman ilimi na addinin musulunci, you will regret. Zaki da kin sani, zaki da na sani, zaka yi wannan cikin rayuwarka a lokacin da bai amfanin ka. Yau mai tadhakkarul insan wa anna lahu dhikra. A lokacin da mutum zai dinga tunani, da na tsaya na yi karatun a cikin duniya, amma ta ya za a yi wannan tunanin ya amfane shi? Ba ya amfane shi. Yanzu ake neman ilimi, yanzu ake neman ilimi. Da ka wuce wannan shekaru na kai da ke saurayi, ka wuce 20 da 1 da 2, ka kai 30, ba ka iya neman ilimi mutum baka nemi shi kana cikin guduciya ba. Da samartaka ake neman ilimi, lokacin samartaka, la'anna alkhair kullahu fi shabab, domin alkhair dukkanin shi ya tattara ne a cikin samartaka. A lokacin ne ashabab huwa zaman alquwwa, wato shi wannan samartaka shine lokaci na ƙarfi, lokacin bautar Allah, lokacin neman na halal, neman tsayuwa da kanka, dan uwa musulmi. A wannan halin ne kima budurwa, a wannan lokacin ne ki je ki nemi ilimin addinin musulunci, kada ki sakaci kan shi. Utlub al-ilma wala taksal fama ab'ad al-khair ala ahli al-kasal, inji Ibn Wardi, Allah ya kashi mashrama, a cikin wato lamiya tashi yake cewa ka nemi ilimi, kada kai kasala kan shi, kada ka samu nauyin jiki wurin neman ilimi. Babu inda alkhairi ya fi nisanta irin ga masu kasala. Duk wanda ya kasance kaslan ne, to tabbas bai samu ilimi a cikin rashi. Ya gusul bahar man talaba la'ali wajen yake cewa Imam Zarnuji rahimahullahu a cikin ta'alim yake cewa ya gusul bahra man talaba la'ali. Duk wanda ke neman lu'ulu'u, to dole sai ya yi nota, ya nutse a cikin teku kafin ya samu wannan. Ko ba haka ba? To ilimi kan ka shifa, dole ka miƙe cikin dare ka same shi. Tarumu izza thumma tanamu laylan. Kana neman izza amma kana bacci a cikin dare, bai kamata ba. Ka dage, dan wa musulmi, neman ilimi alkhairi ne dukkanin shi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi ila tariqan ila janna. Duk wanda shiga wata hanya yana mai neman ilimi na addinin musulunci, ilimin musulunci ba ilimin boko ba, to Allah zai hore mishi hanya zuwa aljanna, in ji manzon Allah. Idan Allah na son bawa da alkhairi, me yake mishi? Yana sanar da shi ne ilimin addinin musulunci. Idza arada Allah bi 'abdan khairan, bi 'abdin khairan yufaqihu fi din. Idan Allah na son alkhairi ga bawa, to tabbas zai fahimta da shi addini. Ta ya za a yi mu ce muka samu kasala? Alladhina yatakasaluna an talab al-ilm, wallahi hum fajrun nas, hum afjarun nas, hum asharun nas fi dunya wal akhirah kulluh. Waɗanda ke samun kasala game da neman ilimin addinin musulunci, waɗannan su ne mafi fajircin mutane, su ne mafi sharrin mutane a cikin duniya. So da ɗan wa musulmi, kada ka yadda ka samu sakaci wurin neman ilimin addinin musulunci. Ka dage, ka ba da himma, ka mai da hankali, ka je ka nema. Allah zai baka idan dai ka shiga da zuciya mai kyau, niyya mai kyau. Allah zai baka ilimi tatacce, ingantacce, wanda da wannan ilimin ne zaka samu damar tsayuwa ka bauta ma Allah, kasance mai tabbas kai musulmi ne. Wannan kenan. Akwai hadisi sai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ihfazillah, ka tsare Allah, yahfazka, Allah zai tsare ka. Ka tsare dokokin Allah, zaka samu tsaron Allah.
Wanda zai tsaya ya tsara dokokin Allah, to ba ko shakka Allah zai ba shi tsaro mai aminci, wanda ko da kowa zai taru a cikin duniya ya ce sai ya jaye wannan gare ka, ba zai iya ba. So wannan rayuwar ba ta zamanuwa cikin farin ciki wallahi sai da ilimi. So kada mu samu kasala wurin neman ilimin addinin musulunci, yan uwa musulmi. Mu je mu yi karatu, ƴaƴanmu mu dage, mu ba da himma, mu tatse, mu miƙe su je su yi karatun ilimin addinin musulunci, domin za ka yi alfahari da ɗanka, za ka yi alfahari da ƴarki a cikin duniya, haka ma gobe kiyama za ki alfahari da ita. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa idan aka waye gari gobe kiyama, za a zo da mahaifi da mahaifiyar hafizin Alkur'ani wanda ya riƙe maganar Allah gabaki da kaf a cikin kansa, a aza su bisa kujera ta ni'ima, ta annashuwa, ta farin ciki, a ɗauko su kambaye bisa kawunan su irin na sarakuna na zinari, a aza musu bisa kawunan, suna farin ciki, su ce, "Ya Ubangiji, me yasa aka yi mana wannan ne?" Su da sun san a nan duniya ba wani aikin alkhairi suka yi ba. Sai a ce musu me? Saboda ɗanku ya haddace littafin Allah. La ilaha illallah. Yaushe ne zaki zauna ya kasance yarki kina zama a gida, ke zaki sai mata waya ta zauna a gida, ke zaka sai mata waya a gida, ke zaka sai mishi waya a gida ya zauna irin kallon fina-finan banza, wannan waƙe-waƙen wanda suke bata kwakwalen ƴaƴanmu yau. Za su je makarantar ta islamiyya ba su gane komai, ta boko makarantar kanta they are not understanding anything, ba su gane komai cikin wannan lima. Saboda me? Kai ne ke asalin wanda ya ja wannan bala'i a cikin rayuwa. So you don't have to do this in your life just because of what? Your children. Saboda me? Iyalanka. Sai ka ba da himma, ka nace, ka doge, sannan za su samu cikin rayuwa. Akwai ladubba na samun ilimi wanda both side, ilimi ne na addinin musulunci ko na boko, za ka same shi cikin nutsuwa, cikin farin ciki insha Allah. Amma sai fa idan ka dawo ka nemi ilimin addinin musulunci, ka dogara ga Allah, kai da ke da musulmi. Amma idan ka ce baka wannan fa, sai dai ka gani ga warinka, in ji Bahaushe. So ya kamata ya kasance rayuwar mu gabaki ɗaya mu ba da himma wurin neman ilimin addinin musulunci, domin dukkanin ilimi gabaki ɗayan shi alkhairi ne, babu ko shakka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon nacewa da dagewa da neman ilimin addinin musulunci. Samari, ya kamata gare mu mu miƙe yanzu na cikin rayuwa, mu ba da himma ga wannan, domin mu ne ake ɗiba mu gobe. Boko mu je mu mai da hankali mu yi shi, domin ake cewa me? You are the leaders of tomorrow. Ku ne shugabannin gobe, ku ne al'amuran mutane ya ta'allaka gare ku, ku ne za a dinga alfahari da ku, ku ne za a dinga bugun gaba da ku. So amma idan ya ko da kasance fa kun dawo kuna bi ma 'yan mata, ana lalaci, shaye-shaye, wannan ya ake yi, zama ko da shi cikin social media without doing anything, disappointing your time, fakat bata lokaci ne kaɗai ke cikin wannan. Ta ya za a yi? How can you be a leader of tomorrow? Ta ya za a yi ka kasance shugaba na gobe? How people can proud about you? Ta ya mutane za su dinga alfahari da kai? La yumkin abad abad, wallahi bai yiwuwa. It is impossible, impossible, bai yiwuwa. Amma what will make it to be possible is that shine ya kasance mai ga rayuwarka mai ilimin nan ka ba da himma ga shi, ka ba da himma ga ilimin nan karan kanshi, kowane iri cikin su. Yau duniya an ci gaba, idan ka miƙe wurin nema Allah zai baka. Lallai duk wanda ya shiga, man fataha albab, duk wanda ya buɗe ƙofar ilimi, to za a buɗe mishi. Idan ne ka kwankwasa, to za a buɗe maka. Isal ne fasa tajir jawaba tabbas. So wannan ke dan in wa musulmi, kada ya kasance a rayuwar mu mu samu kasala game da neman ilimi na addinin musulunci. Har da idan dai muka yi wannan, wallahi ba za mu ji daɗin wannan rayuwar ba. Ya Allah ka shiga da mu. Insha Allah ta'ala karatunmu zai dakata a nan, sai dai wani sati idan Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da kaiwa. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon riƙo da sunnar Annabi Muhammad, ya ba mu ikon nisantar duk abin da yake ƙagagge ne a cikin addinin musulunci. Ya Allah, waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ƙara ba mu tabbata kan musulunci, ikon tabbata kan musulunci. Ya Allah ka samu mutu muna musulmai ya Allah. Ya Allah, zuriyar da ka ba mu, Allah ka shirya da su ya Allah. Wanda ke da cikuna, ya Allah ka sauka da su lafiya. Waɗanda suka sauka, ya Allah ka ba su lafiya, ya sa albarka cikin zuriyarsu ya Allah. Ya Allah ka sa abu ne za su yi amfani da su gobe a cikin duniya da kuma lahira ya Allah. Ya Allah ka kawo aminci a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka mana zaman lafiya da annashuwa a cikin jihar mu ta Sokoto da ƙananan hukumomin mu ya Allah ka mana zaman lafiya cikin su.
Wannan abin da ake na harkar siyasa, ya Allah, ka kawo ba mu shugabanni na kirki, ya Allah. Ya Allah, kai ne wanda ka san shugabanni na kirki, ya Allah, ka ba mu na kirki ko da kun ba mu su, ya Allah. Ya Allah, ka sa ka ba mu shugabanni kirki za su dinga ƙoƙarin kiyaye muna haƙoƙin mu na addini, haka ma da rayuwar mu, ya Allah. Ya Allah, ka shigar da mu, ka ba mu ikon tabbata ka addinin musulunci. Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu, samarin mu da ƴan mata gabaki ɗaya, Allah ka shigar da su, ya Allah. Ya Allah, suka kauce kan tafarkin gaskiya, ya Allah, ka shigar da su, ya Allah. Duk wanda ɗanta ko ƴarta ko ɗan shi ya ɓace ya lalace, ya Allah, ka shigar da shi kan tafarki na gaskiya, ya Allah. Ya Allah, ka shigar da su, ya kasance Allah ka ba su lada kan wannan jarbar da ka ɗauko gare ka ɗoro gare su, ya Allah. Ya Allah, duk wanda ke ba su lafiya, Allah ka ba su ikon haƙuri su ci wannan jarbawar da ka ɗoro musu, ya Allah. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.